به الموتى، بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم، أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله، ومن يضلل الله فما له من هاد. ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم، فكيف كان عقاب. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول؟ بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل، ومن يضلل الله فما له من هاد. لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق،
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan maraice, maraicen yinin Juma'a ne, 12 ga watan wannan wata, watan Ramadan, hijiran babba dan babba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yau mana 1445, ƙidayen miladiya yau muna 22 ga watan uku wannan shekara ta 2024. Jiya a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Zariyat, mun ji wani sabon faifai da Ubangiji Ta'ala ya buɗe don kisan Annabi Ibrahim da wasu baƙi da ya a daidai wannan lokaci. Mun ji yanayin yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya fara gina rayuwa shi da iyali, har ake ce mai abal anbiya ko shekul mursali, ta yanayin yadda daga nan ne aka samu tsatson annabawa sun fito daga ɗakuna guda biyu na matan shi. Wannan ayoyi da aka karanta mana jiya, tun daga ta 24 zuwa ta 28, akwai abubuwa masu banƙaye wanda akwai su a cikin wannan shari'a ta wannan annabi da muke bi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda suna da kyau a ce an lura da su domin kiyaye haƙƙoƙi na tsakanin mutum da mutum, domin lallai Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala zai bibi irin waɗannan haƙƙoƙi ranar tashin alƙiyama. Na daga cikin haƙƙin shine alhaqqu diyaf, shine haƙƙin baƙo da ainihin mutum zai zama ya samu a rayuwar shi, ko kuma shi ma ya je ya zama shi ne baƙon da ya baƙunci wani. To za mu ƙara bi ta waɗannan ayoyin mu ji wasu bayanai da wasu ainihin shari'o'i ko ƙa'idoji da malaman musulunci suka faɗa akan abin da ya shafi baƙo. In Allah ya da kuma sai mu ɗora akan isa akan Allah su.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟ إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما، قال سلام قوم منكرون. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين، فقربه إليهم قال ألا تأكلون؟ فأوجس منهم خيفة، قالوا لا تخف، وبشروه بغلام عليم.
Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ce: hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim al-mukramin? Shin wai labari bai zo maka ba ne na bakin Annabi Ibrahim a ban karramawa? Idakhalu alayhi, lokacin da suka shiga wurin shi, qalu, sai suka ce salaman, aminci ya tabbata a gare ka. Qala, Annabi Ibrahim ya ce salamun qaumun munkarun, aminci ya tabbata a gare ku, ku mutanen nan wanda ban san ku ba. Faragha ila ahlihi, nan take he ya koma zuwa ga iyalin shi Annabi Ibrahim. Faja'a bi'ijlin samin, ya zo musu da gasasshen ɗan maraki mai maiko. Faqarrabahu ilayhim, ya mako da shi kusa da su. Faqala, ya ce ala ta'kulun, ba kwa ci ba? Fa awjasa minhum khifa, da ba su ci ba ya fara jin tsoron su, waɗanne irin mutane ne a muku tayi ba za ku karɓa ba? Qalu, sai suka ce la takhaf, kar ka ji tsoro. Wa basharuhu, sai suka yi mai albishir bi gulamin alim, da wani yaro mai ilimi a daidai wannan lokacin.
Al-Imam al-Baydawi ke cewa wa kanat al-arabu ahsana akhlaqan bima yabqa indahu min shari'ati Ibrahim alayhi salatu wassalam. Larabawa kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ragu irin waɗannan ɗabi'u kyawawa irin na Annabi Ibrahim. Wa kanu ballu bil kufri min kasrati minhum, amma sun ɓace akan wasu da yawa daga cikin wasu ɗabi'un kafin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da suna akan bata, sun kiyaye wasu abubuwa kamar haka. A wannan lokacin ya hasiruna alal akhlaqi kasidqi, sun kiyaye gaskiya, wa shaja'ati da jarinta, wal jawari da kuma kula da haƙƙin maƙwabtaka. Wa kanu yatasabaquna ilaiha, zaka ga suna rige-rige a tsakaninsu akan irin wannan ɗabi'u kyawawa. Malam ya ce kai wa minhum taqriyud dayfi, a ciki akwai karrama bako, hatta jaa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam li yutammima mahasin al-akhlaq. Har dai suna a wannan hali aka aiko musu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar musu da irin waɗannan ɗabi'u kyawawa. A hadisin Warqa ɗan Nawfal wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fito daga wancan kogo da yake zuwa ya bauta na wasu adadin kwanaki a irin wannan wata, watan Ramadan, idan ya kasance Allah sallam ya shiga a cikin wannan kogon ya yi bauta, to tarihi ya tabbatar da yana fitowa ne a washe garin watan Shawwal, watan kamar ka ce ranar sallah kenan. Sai maza sallam ya koma gida. To a shekarar da Allah zai fara mai wahayi, sai ya kasance Jibril ya zo mai a tsakiyar irin waɗannan kwanaki. Da ya zo ya koma gida wajen Nana Khadija, ya ce mata inni khashitu ala nafsi, ni ba ina jin tsoron zan halaka. Ta ce me ya faru? Ya ce na ga wani abu mai ban tsoro a cikin kogon da nake zuwa nake bauta. Ta ce kai, kalla wallahi la yukhzika Allahu abadan, ka bar wannan magana, ba yadda Allah zai tozartar da kai. Innaka latasilur rahim wa taqri dhayfa, kai da kake sada zumunci, kake girmama bako. Kaga tun kafin a aiko shi a matsayin annabi, ashe manzon Allah yana girmama bako. Cikin ɗabi'un da Nana Khadija ta lallashi manzon Allah da shi, cewa ba yadda za ya Allah ya wulaƙanta shi ya tozarta a duniya, ta ce innaka latasilul arham wa taqri dhayfa, ya ce wa tahmilu alkalla wa tu'inu ala mawani'ul khaq. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan abubuwan yake musu. A ciki yana da ainihin ɗabi'a ta girmama bako. Akwai wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wani bako a dogon hadisin da al-Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi wannan bakon, sai manzon sallam ya tura wajen matan shi ko za a samu abin tarbar bako. Kowace daga cikinsu da ya tura sai ta ce ma indi illa ma, wallahi ma'aikin Allah ba komai a ɗakin nan sai ruwa. A wannan lokacin wa yawma idin, a wannan lokacin manzon sallam lahu tis'a nuswatu, yana da mata tara ne. Kowace da aka aika ya ce ba wani abu da za a iya tarban bako da shi sai dai bakin ruwa. Kawo ko bakin ruwa a ce da shi kaɗai za a tarbi bako, ina nufin ruwa mai tauhidi kenan, ba ɗan ɗan mushriki mushriki wanda aka yi zoɓon rodo da shi ba, ko aka yi jinja ko wani abu makamancin haka. A'a, ruwa dai zalla. Da ba a samu komai ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tallata wannan aikin cikin sahabban shi, ya ce wane ne a cikin ku man yadhunnu hadha dhayfi, wa zai ɗauki mana nauyin wannan baƙon? Qala rajulun min al-ansar, wani mutum cikin mutan garin Madina ya ce ana, ni zan ɗauki nauyin shi. Fanṭalaqa bihi ila mar'atihi, sai ya tafi da shi gida. Faqala, sai ya ce ma matar shi a inda ki shay'un, wurin ki za a samu ɗan abin tabawa? Ta ce i indi kutu subiyani, akwai dai abincin yaranmu shi kaɗai ya rage, ba wani abu ba. Sai ya ce to abin da za a yi, Ga ainihin baƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akrimi dhaifa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mata to mu karrama baƙon Annabi Muhammad, mu girmama shi, mu fifita shi, mu bashi wannan abincin. Faqalat, sai ta ce to shikenan, hakan za a yi, amma ya za a yi da yara? Sai ya ce mata abinda za a yi, hashi lahu bi shay'in, ki ainihin ja ra'ayinsu ko ja ra'ayin yaron da wani abu har su bacci, wa numi lahu, har ki sa su bacci. Idan na shigo da bakon, idan kika zo kika aje abincin, fa aqdi siraja, sai ki kashe fitilla. Aka ce dabarar da suka yi shi da ta lallashi yaron ya bacci ko yaran da ta zo ta aje abincin, to fitillan a ci balbalci ta kada za ta juya da hijabinta, sai ta kada iska he kashe a ci balbalci. Ki to kuma yanzu ina za a nemo wuta a kunna? Sai ya ce a'a, bari mu ci abincin, in muka ci he a zo a kunna fitilla. Da mai gidan da bakon ya suka zauna, ya ce mai bismillah, suka kama cin abinci. Shi mai gidan ya riƙa dunguran kwanan haka yana motsi ba ci ke ba. Shi ko bakon ya ta share goma, ya ta ɗiban girki ma, ya ta gasa kumba. Bakon nan ya share abincin tas, bai rage komai ba cikin abincin. Shi kenan bayan haka fa asbaha, sai suka wayi gari, ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa wajen ma'aikin Allah. Fa qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dhahika Allahu laylatukuma aw ajibal maliku min fi'likuma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai daren jiya Allah ya kalle ku yi muku murmushi kai da matarka, ko kuma Allah ya yi mamakin irin abin da kuka yi, saboda haka akan hakan ya gafarta muku, ya ba ku aljanna. Kaga ashe daga karrama bako za a iya samun aljanna jama'a. To shine waɗannan abin da sahabbai suka yi. Wasu malaman suka ce daga nan ne fa anzalallahu ta'ala wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita wasunsu a kansu ko da a ce suna jin yunwa. Al-khasatu kenan. Wasu ka ce al-khasasa nan ko da a ce abin ya keɓanta nasu ne kaɗai, sai su ban wani ya amfana da shi. Wannan hadisin al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito. Kenan wannan yana daga cikin ɗabi'a ta annabawan Allah, ciki akwai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Lokacin da baƙi suka je mushi sai ya karrama su. Shine Ubangiji ta'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim al-mukramin, shin labarin baƙin Annabi Ibrahim wanda ya karrama su ya kuso maka? Idh dakhalu alaihi, lokacin da suka shiga wurin shi, faqalu, sai suka ce salamu, suka yi mai sallama. Qala, ya ce salamun qaumun munkarun, aminci ya tabbata a gare ku mutanen da ba mu san daga inda suke ba. Amma duk da haka Allah ce farada ila ahlihi, ya koma zuwa ga iyali, fa ja'a bi ajlin samin, ya zo musu da gasasshen dan maraki, ya zo musu da abinci wanda abincin ya kamata a ce ya ja hankalin bako dan ya ainihin ci. Fa qarrabahu ilayhim, sai ya kusantar da shi zuwa gare su. Aka ce nan gurin akwai karramawa, bai aje shi can gefe ya ce to ku tashi ku je zuwa ga abinci ba. Malaman musulunci kamar Imamul Baidawi ya ce haka ba karrama bako ba ne ka aje abincin a wani wuri ka ce tashi ka je ka ci abinci. A'a, fa qarrabahu ilayhim, ka kawo mai inda yake, ka aje mai, ka ce ala ta'kulu, kar ka ce mai ci, a'a, ka ce ala ta'kulu, to a dan taba mana, ka ci mana, watan kaman kana lallashin shi, kaman nema kake yi. Wannan lokacin haka Annabi Ibrahim ya musu. Amma duk da haka fa aujasa minhum khifa, ba su ci ba, he ya kamu da tsoro, saboda ya za a yi kai bako he ka ki ci. Wasu malaman tafsirin suka ce Annabi Ibrahim da ya aje musu suka ki ci, ya ce wannan abincin da kuka gani namu, a farko abincinmu kafin mu samar da shi mukan ambaci sunan Allah, daga ƙarshe in muka gama kuma sai mu gode ma Allah. Me yake nuna musu? Shi ɗin ba mushriki ba ne, yana ambatan Allah a abin da zai yanka. Domin Ubangiji ta'ala ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq.
Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum. To kaga duk abin da ba a ambaci sunan Allah akai ba, an ce kar a ci. Ubangiji ta ce la ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi wa innahu lafisqun. Wannan abun kazanta ne, mushi ne. Amma Ubangiji ta'ala ya ba da umarni kuma a ci abin da aka ambaci sunan shi a kai. Mun gani, fakulu mimma dhukira smullahi alayhi, ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah a kai. To yana nufin musu wannan dan maraƙin da aka yanka an ambaci sunan Allah a farko. Sai lokacin da suka gane Annabi Ibrahim bai gamsu da su ba, sai suka bayyana musu su suwaye a daidai wannan lokacin, domin kisan a inda ta zo a dudunkule, kamar suratul Hudu, kamar nan, kamar suratul Hijri, kamar wani ɓangare da daga isan cikin suratul Ankabut. Mun gane ko? Lokacin da suka ga Annabi Ibrahim ya kamu da tsoron su, bai yadda da su ba, a kawo muku abinci, a yi muku bayanin abincin nan na halas ne, ga ku kuna da kama na mutanen kirki, amma dai ku ci. Sai suka ce kai, inna ursilna ila qaumin Lut, mu ba mutane ba ne, mala'iku ne. Kawai saboda yanayin yankin ƙasanka a ciki ne Lutu yake, to dole mu zo mu faɗi maka kafin mu isa wurin shi. Ta kamar jami'an tsaro ne aka aiko su su yi aiki a wani yanki, sai sun sanar da hedkwatan jami'an tsaro ta wurin sannan su wuce inda za su je su yi aiki, saboda ya saba da jurisdiction ɗin da suka taso da wurin. Mala'iku ya suka yi zango gidan Annabi Ibrahim. Shi Lutu ai yayi imani da Annabi Ibrahim ne cikin da'awar da ya kai ya komo. Da matar ce kaɗai ta imani da Annabi Ibrahim. Daga ƙarshe sai Allah ce fa amana lahu Lutu, sai Lutu ya imani da shi. Shi kuma Lutu ɗa ne wajen wan mahaifin Sara matan Annabi Ibrahim. To sai ya imani da shi, ya suka zama su uku ne kacal a duniya suka yi imani. Annabi Ibrahim yana ƙasan Babila ta Iraki kenan, mun gane ko? Shi kuma Lutu ya aka aike shi zuwa ga mutanensa can ainihin Sadum kenan inda yake, sai aka aike shi a can. Annabi Ibrahim yana ɓangaren shi, Lut yana ɓangaren shi, kowanne yana ainihin yin wa'azi, kowanne yana kira zuwa ga Ubangiji ta'ala. To lokacin da suka faɗi ma Annabi Ibrahim haka, he ya samu nutsuwa. Shine can mu da ya ce falan ma zahaba an Ibrahim ar-ra'u wa ja'atuhu al-bushra tujadiluna fi qaumi Lut. Sai ya tattauna da mu akan al'amarin Annabi Lut. Shine fa awjasa minhum khifa qalu la taqaf. To nan kawai he suka ce mai kar ka ji tsoro. To can he suka ce inna ursilna, ka ji abin da aka aiko mu da shi. Nan ko he Allah ya ce wa basharuhu bi gulamin alim. A can ne da suka faɗi mai ga inda za mu. Lokacin da matar shi ta ji sautin labarin inda za su, he ta fito tana murmushi da dariya. Sai suka ce to an miki albishin zaki haihu. Mun gane ko? A can shine take cewa alidu wa ana ajuzu wa hadha ba'li shaykha, ya zan haihu wa ana ajuz, na zama guzuma tsohuwa, wa hadha ba'li shaykha, wannan dan mijin nawa shi ma gashi ya tsufa. Ce to za ku cire tsammani ne daga al'amarin Allah? Ubangiji ta'ala dai ya sa wannan mala'iku suka lallashe su, suka yi musu albishir bi gulamin alim, da wani ɗa wanda yake mai ilimi ne, shine Ishaq alaihi salatu wassalam. Sai Allah ya ce fa aqbalat.
فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم.
Ubangiji ta ce fa aqbalat imra'atuhu, sai matan Annabi Ibrahim Sara kenan. Ai mun ji aje ita Hajar ga inda aka je aka aje ta ko? To wannan matan ita ce kadai a gidan a lokacin. Sara fa aqbalat, sai ta fuskanto imra'atuhu, matan Annabi Ibrahim Saratu, fi sarratin, cikin shewa da dariya, fa sakkat wajaha, sai ta ainihin yi mamaki, ta sa hannu ta taba Fuskar ta ko baki yadda idan mutum abin mamaki ya kama shi ke yi. Wa qalat, ya ce ajuzun aqim, yanzu ajuz tsohuwa, aqim wanda gaba ɗaya haihuwa ta ɗauke mata koda tana yi a adadin shekaru ta isa a ce ta bari, ita ce za ta haihu? Take tambaya. Qalu, sai suka ce kadhalika qala rabbuki, lallai kamar yadda kika ji haka, haka ubangijinki ya faɗa, wannan al'amarin lallai zai faru domin innahu shi Allah huwal hakimu, shine mai hikiman tsara abubuwa yadda ya so, alim, masanin yadda abubuwan za su zama. Yanzu ita a tunaninta a yanayin shekaru irin na ɗan adam, tunda ta kai shekara 94, mijinta 120, ya za a samu haihuwa? Ba sha'awan haihuwa, ya za a yi ta iya goyon ciki har a yi wannan mudda na muddatin himli, ta zo ta kuma sauke cikin, ta haife shi, ta ɗauke shi, ta yi raino, ta yaye, ta yi kaza duka? Anya ka wannan bai dace da tsohuwa ba. To sai suka ce a'a, kadhalika qala rabbuki, ubangijinki haka ya faɗa, domin innahu huwal hakimul alim, shine al-hakimu, gwani cikin tsara al'amura, alimun, masani akan haka. To kaga wannan wani irin al'amari ne daga wajen Ubangiji subhanahu wata'ala, amrun ne tawfiqi. A inda ake tunanin ba za a haihu ba, he Allah ya kai ta. Inda ake tunanin ki kuma he Allah ya haihu. Duka wannan lamarin shi, tunda ya ce lillahi mulku samawati wal ard, shi ke riƙe da mulkin sammai da kasai da abin da ke cikin su duk shi ke yi. Sai ya ce mene? Ya habu liman ya sha'u, ya khluqu ma yasha, shi ke halitta abin da ya so. Ya habu liman ya sha'u inasan, a cikin halittan in ya so ya kyauta ga wani ina mata. Wa ya habu liman ya sha'u dhukur, wani kuma ya bashi kyautan mazaje zalla. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, in ya so ya hada maka mata da maza ya sauka maka. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, irin yadda ta faɗa a nan, in Allah ya so wani ya sa shi aqimi, bakarare ne gaba ɗaya bai haihuwa, kuma haihuwa shi kai. Allah in ya ga dama duk yana haka, jama'a musulmi. To irin wannan al'amarin shi ya bata mamaki, ya za a yi da irin wannan shekaru duk an mutu kuruciya, amma a ce za a samu haihuwa? To Ubangiji ta'ala yadda ya tsara haka yake zartar da al'amura. Annabi Zakariya ya aka yi? Ai shi ma ya kwana biyu, yana da buƙatar nan duk da ya kwana biyu. A lokacin da ya ga Allah ya saukan ma Maryamu abincin da ba shi a yankin, sai ya tabbatar ashe Allah zai iya kawo ɗa a kowane irin yanayi. To shi addu'ar da ya da roƙon da ya a saukan mai ɗan daga sama kawai ya gan shi, sai Allah ya ce a kai ne za ka haihu. Annabi Zakariya ya ɗauki mamaki, sai zan haihu, ce ji'alni ayatu, Allah samun alama in gane zan haihu. Allah kuma ya sa mai alama. To duka irin waɗannan al'amuran Ubangiji subhanahu wata'ala yana zartar da su. Wata mata kwanaki ba shekaran ta 83 ba, ita ma ta haihi ‘yan uku kuma. Kaga wannan iko ne na Ubangiji subhanahu wata'ala. Ai ana kaddara cewa mace in ta haura gidan 40, 50 da wani abu, to shi ke ta zama a haihuwa, kuma wannan lokacin an ta ɗauke. To amma wannan ka gane cewa bai gagari Allah ba, sai ya sanya budurwa wadda yanzu ake tunanin da an sadu da ita za ta ɗauki cikin, kuma sai ka ga an yi an yi ɗin cikin ya ƙi ɗaukuwa. Wannan iko ne daga wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Yanayin yadda Ubangiji ta'ala ke samar da 'yan adam, malaman tafsiri suka ce hanya ne guda huɗu. Hanyar farko shine Allah ya samar da ɗan adam ba tare da wata sila ba, kawai kwatsam Ubangiji ta'ala ya haddasar da ɗan adam. Shine yadda aka halicci Adam alaihi salatu wassalam. Wannan ita ce hanya ta farko. To hanyar fa tana nan wurin Allah, zai iya yin hakan. Ba wai daga Adam ɗin ba yayi alƙawarin ba zai ƙara ba, a Allah zai iya ba, saboda yayi an gani. Sannan zai iya samar da ɗan adam ta hanyar akwai namiji babu mace, kamar yadda ya samar da Hawwa. Wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Sannan Ubangiji ta'ala zai iya samar da ɗan adam ta hanyar uwa babu uba, ta hanyar mace babu namiji. Isa alaihi salatu wassalam. Nana Maryamu ai ta koka ta ce ya za in haihu, walam yamsasni basharun walam aku bagiya, ce kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin.
Kuma ta haife shi, ko ba haka ba? Hanya ta huɗu ta ƙarshe shine a samu ainihin mutum tsakanin namiji da mace. Ya khuruju min bayni sulbi wat tara'ib, as-sulbi da namiji, at-tara'ib ya mace. Mun gane? Ubangiji ta'ala wannan shine abin da yafi yawa. To amma duka wannan ka kwashe shi ka aje shi gefe, Allah yana da ikon da ya fi haka, ya fi haka. Ba Sarki Sulaiman ba ne? Ji irin mulki da aka ba Annabi Sulaiman, amma Annabi Sulaiman bai haihu ba, bai haihu ba. Ubangiji ta'ala ce jarabtar shi muke yi. Hadisin yana cikin Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Sarki Sulaiman ya ce la aqufanna laylata ala 90 aw 70 mar'atan, kullu mar'atin ta'ti bi waladin yujahidu fi sabilillah. Annabi Sulaiman ya ce yau da ran nan sai na sadu da mace 90 ko 70, duka ya zagaya su, ya ce kowace burina ta ɗau ciki ta haifan mun ɗa namiji wanda zai zo a cika gaba da gwagwarmaya a wannan tafarkin Allah. Haka Annabi Sulaiman ya ce, ya ce sai na zagaya su, ta'ati bi waladin, kowace ta ɗauki ciki ta haifan mun ɗa yujahidu fi sabilillah. Allah ya ce wal qad fatanna Sulaiman wa alqaina ala kursiyyi jasadan. Allah ya ce mun jarrabe shi, ɗaya ce kawai ta ɗau cikin shi ma ta bare shi. Ka gane al'amarin nawa ne ne. Daga nan Annabi Sulaiman Allah bai bashi wannan ba, bai cika mai wannan buri ba, ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. To Allah, tunda baka bani wancan ba, ga wani roƙon. Bai fasa ba, ya ce rabbi habli mulkan, ka bani mulki, la yanbaghi li ahadin min ba'di, wanda baka taba ba wani ba kafin ni, innaka antal wahhab. Allah ya ce sakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asaba wash-shayatin kull banna'in wa ghawwas wa akharin muqarranin fil asfad. Allah ya ce hadha ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. Allah ya hore mai aljanu, ya hore mai tsuntsaye, ya hore mai dabbobi, ya hore mai mutane, kai a ƙarshe ya hore mai iska ta jiri bi amrihi. Iska tana gudana in ya ce tafi, in ya ce ta dawo, duka haka take yi bi amrihi rukha'an haythu asabu. Ubangiji ta kaga wannan duka da Allah ya mai da shi aqimi ne, sai ya mai wannan. To annabawa Ubangiji ta'ala ya jarabce su da irin wannan yanayi na halitta na rashin haihuwa, amma sun mai da al'amarinsu zuwa ga Allah, sun roƙe su, sun roƙe shi. Wasu ya ba su haihuwan, Annabi Zakariya, Annabi Ibrahim ya ba su, wasu bai ba su ba kamar Sulaiman, kamar shi Annabi Yahya din bai haihu ba. Mun gane ko? To irin wannan Ubangiji ta'ala ya ci gaba jarabtar sauran bayin Allah, kaga Allah ya ɗauki haihuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam mata ya 11 aura. Da ya auri 11n nan, nawa ne suka haihu ciki? Guda biyu ne. Daga Nana Khadijatul Kubra radiyallahu anha sai Mariyatul Qibtiyya, su kaɗai ne suka haihu, amma duk sauran ba su haihu ba. Sanar da cewa akwai wanda ya aure su suna akan ainihin ƙuruciyarsu ta haihu, amma Allah bai sa musu haihuwan ba. Nana Aisha ba ta haihu ba, Safiya ba ta haihu ba, Juwairiya ba ta haihu ba, Zainab ba, wannan matan ba su haihu ba. Ubangiji ta'ala ya sa su aqimu, ɗaukakke daga haihuwan, gaba ɗaya ba su haihuwa. Amma Ubangiji ta'ala kuma da ya kawo ma wannan haihuwan sai suka ga kaman lokaci ya ƙure na su haihu, ya ce kazalika qala rabbi innahu huwal hakimul alim. Sai Allah ya ce
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين.
وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم.
Qala fa ma khatubukum ayyuhal mursalin. Annabi Ibrahim ya kalli waɗannan manzanni ya ce fa ma khatubukum, to menene labarin ku, ayyuhal mursalun, ya ku waɗannan 'yan sako? Qalu, suka ce inna ursilna ila qaumin mujrimin, lallai mu an aike mu ne zuwa ga wasu mutane masu laifi, linursila alaihim hijaratan min tin, dan mu je mu jajjefa musu wata yunƙu na wutar jahannama, musawwamatan inda rabbi, wanda an mata alama daga wajen Ubangijinka, lil musrifin, ga mabarnata ne kawai za ta sauka. Fa akhrajna, kuma mu fitar, man kana fiha, wanda yake a cikin garin, minal mu'minin, daga cikin mu'minai. Fama wajadna fiha ghayra baitin minal muslimin, ba mu samu a cikin ta ba face gida ɗaya cikin musulmi. Wa tarakna fiha, sai muka bari a cikin garin, ayatan, wani alama, abin da in an kalla za a gane mun zo, in ji manzannin, lilladina yakhafuna al'azab al'alim, ga wanda suke jin tsoron azaba mai raɗaɗi, to mun bar wata alama a gari. Wannan shine abin da Annabi Ibrahim ya tambaye su bayan an gama waccan tattaunawa. Ya ce fa ma khabukum, ku bani labarin, ai ma sha'anukum wa qissatukum, menene sha'aninku, ya labarin ku yake, ku juye mun abin da kuka zo da shi. Kafin su haka, al-Imam Mujahid da ɗan Abbas da Ikrima sai suka ce sai suka shafi wannan ɗan maraƙin, ɗan maraƙin gaba ɗaya Ubangiji ta'ala ne ya huda mai rai, ya dawo rayayye, ya yi kuka, ya suka tura shi kawai ya koma garke, ya koma wajen uwanshi. Kaga dai tunda ba za su ci ba kuma ba za a yi ɓanna ba kenan, dan su ƙara tabbatar ma Annabi Ibrahim su ‘yan saƙo ne daga wajen Ubangiji ta'ala. To shine suka ce labarin mu bari ka ji. Bayan sun tada ɗan maraƙin ya tafi, sai suka ce qalu inna ursilna, mu an turo mu ne, ila qaumin mujrimin, zuwa ga mutane masu laifuka, ay yuridu qura qaumi lutin, manufarsu suna faɗin cewa an tura su garin Lutu.